Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shiri, ƙasaitaccen shiri mai taken Babban Zango. Shirin Babban Zango shiri ne da tashar New Africa TV Hausa ta tanada musamman domin tattaunawa da zakulo al'amuran da suka shafi, wato suka jibinci zamantakewa ta iyali da kuma al'ummar Hausawa daga ko'ina a sassan duniya da ma waɗanda suke magana da harshen Hausa. Wanda shirin zai dinga zakulo al'amuran ne yana tattauna su tare da manya-manya kuma jigajigan baƙi da yake gayyato muku su daga ko'ina a sassan duniya. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku kasance tare da ni Umar Isa Alfaruk a cikin shirin. Ba da bata lokaci ba, a cikin wannan shiri namu na yau muna tare da babbar bakuwa mai suna wato Malama Asma'u Umar, wadda za mu tattauna tare da ita akan wato abin da ya shafi wuni a gidan Malam Bahaushe ko kuma rana ɗaya tilo a cikin gidan Malam Bahaushe. Idan aka ce rana a gidan Malam Bahaushe, ba wai fitowar rana da faɗuwarta ba, ana nufin tun daga lokacin da aka wayi gari, safiya ta waye, da me da menene yake wakana a gidan Malam Bahaushe. Uwar gida a matsayinta na uwa, me take gabatarwa, da me da me take farawa da shi, kuma ya take karewa har zuwa faɗuwar rana, takalihu da yara, takalihu da mai gida, kayan abincinsu, tsafta, kula da gida, shige da fice na waɗanda za su zo, makwabtanta da kuma sana'o'inta na cikin gida. Wannan da matara kama da shi duka za su zo muku a cikin wannan shiri namu mai taken Babban Zango. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu domin jin abin da wannan shiri namu ya kunsa. Malama Asma'u, muna miki barka da zuwa cikin wannan zaure namu.
Barka ka dai, Malam Umar. Assalamu alaikum yan uwana mata. Wannan shiri namu mai taken Babban Zango, alhamdulillahi, na tashar Afirka TV Hausa yana so ya tattauna ne game da zaman Malam Bahaushe a cikin gidansa da kuma zaburar da mu yadda za mu tashi mu kula da gidanmu da tarbiyyar yaranmu da kuma me ya dace ka kula da mai gida. Alhamdulillah, yan uwana mata, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku domin ku amfana da wannan shiri namu mai amfani, insha Allah.
To Malama Asma'u, idan muka ce wuni a gidan Malam Bahaushe, abu ne da yake da silsila, ma'ana yake da asali, musamman ga al'ummar mu ta Hausawa ko kuma mutanen da suke magana da harshen Hausa. Najeriya ne, Nijar ne, Kamaru ne, Chad ne, Ghana, Sudan, Burkina Faso, Mali da sauran ƙasashen da suke magana da harshen Hausa ko kuma waɗanda suke makwabtakar Hausawa, ya kamata halal hakikani su san me ke faruwa a gidan Malam Bahaushe, har ma waɗanda suke ba ma'ana launin kalar fatan mu ɗaya da su ba da ƙasashen duniya. Saboda Malam Bahaushe wato yana da asali a cikin dukkanin al'amuransa da yake yi, wanda hakan ya baiwa Turawan mulkin mallaka dama ta wato ɗaukar ragamar mulki ya miƙa wa al'ummar Hausawa a lokacin da wato aka zo wurin wato ainihin miƙa ragamar kujerar mulki a dukkan inda aka tadda wato al'ummar Hausawa. Saboda kama daga ɓangaren ilimi, sutura, zamantakewa, jagoranci, kasuwanci da sana'o'i, gabaki ɗaya Malam Bahaushe yana da komai nashi a al'adance bisa tsari. Shin idan aka ce wuni a gidan Malam Bahaushe, dukkan waɗannan abubuwan sun ƙunshi wato wannan suna cikin wato wannan wuni da yake faruwa a gidan Malam Bahaushe. Daga faɗuwa ko kuma fitowar alfijiri, uwa a matsayinta na uwa mace dole ita take riƙe da gida. Duk wani abun da zai bijiro a cikin gida dole daga ainihin ita uwa ne. Shin yaya wuni yake a gidan Malam Bahaushe a matakin farko daga ketowar alfijir, da me da me ya kamata wato uwar gida ta fara da shi?
To Malam Umar, wannan abu ne da ya shafe mu mata. Riƙon gida dama dole an ce sai mace.
Kwarai da gaske.
Abubuwan da yake kasancewa ya faru tsakanin mu mata daga fitowar alfijir shine me ya kamata ke uwa ki yi, uwa ta gari, game da gidanki. Farko za ki tashi ki je ki tashi mai gidanki ya je ya yi shirin sallah.
In kina da yaranki samari, su ma za ki tashe su su bi babansu su tafi masallaci, su je su yi sallah, sannan ke ma sai ki dawo wajen yaranki. To ta yaya za a yi ki tashi yaran nan? A'a, da hargowa ne, da faɗa ne, ko da me, a cikin nutsuwa za ki tashi yaranki. To ku tashi, lokacin sallah yayi, kina yi da dabara da komai. Kina da masu nauyin bacci, wata tana da nauyin bacci, wata kuma bata da nauyin bacci. To da haka za ki riƙa bin yaranki a hankali har su fahimci me kike nufi. Su tashi, kowanne ya je ya yi alwala, ki zo kina zaune, kowanne yana yayi sallarsa. To alhamdulillah, wannan nauyi duk akan uwa yake. Kan tashin babansu, kan tashin yaranki, wannan duk akan ki yake. Ba wai ki tsaya ki ce sai babansu ya tashe su ba. A'a, ke a cikin gida ke jagora ce, kuma ragamar a hannunki take. Wannan aikin duk a hannunmu mu mata yake. To ba da bayan haka kin tabbatar da yaranki sun yi sallah, sun yi komai da komai, to me ya kamata ku yi? Kuma to muna da zuwa makaranta, shi ma wannan muhimmi ne a wajen mu malam Bahaushe. Za ki zo ki shirya yaranki, ki musu wanka, ki sa musu kayan makarantarsu, ko kuma nema musu abun da za su ci na karin kumallon safe. In kina da abun da za ki sa musu abinci su tafi da shi, a'a, abincin sai sun dawo za su ci ne dai, duk za ki shirya wa'annan yaran nan naki su tafi makaranta. Hankalinki baya kwanciya in ba kin tabbatar da yaran nan sun tafi makaranta ba.
Kwarai da gaske.
To yaranki sun tafi makaranta, sannan hankalinki zai zo ya kwanta. To daga nan kuma me ya kamata ki yi? Ba da bayan kin san kin tabbatar da yaranki sun tafi makaranta, sai ki dawo kuma kan babansu, mai gayya mai aiki. To shi ma sai ki dawo kansa, ki kula da shi. Me ya kamata ki? To mai gida, ruwan wankan za a kai maka yanzu ne, ko kuma sai ka dan taɓa yar kailula kaɗan, ka ɗan yi baccin ka ko wani abu? To in yana buƙata ya je yi wankansa tawali, a lokacin zaki je shi ma ki kai masa ruwan wankansa, ya yi wanka. Kafin ya fito daga wankan, me zaki? Ba buɗe baki wai zaki fa ki alale uwar gida. Zama zaki yi, ki je ki gyara masa inda ya tashi ɗin nan, ki dan samu dan wani sinadarin kamshi kin saka masa a ɗaki. Kafin ya zo, yana fitowa ya yi arangama, ya ga ko ina ɗinsa fes fes kin gyara shi. To alhamdulillah, mai gida zai yi fariya da ke ya kuma ji daɗi. To kin shirya masa abincinsa, kin zo kin shimfiɗa masa, to mai gida, ga fa abinci na gabatar maka da shi. Wannan abun duk hakkinki ne ke uwa a kanki.
Na'am.
Yawwara, kin zo kin shirya masa abincinsa, kina zaune. To wurin abinci ma ba wai ajiye masa abincinsa zaki ki tafi ba lala. Uwar gida, zama zaki yi, yana zaune yana cin abinci, kina masa hirarraki masu daɗi masu kwantar da hankali. In wasu buƙatu kuke so naku na gida, wani abu ya ƙare haka, ko a makarantar yara an buƙaci kaza, mai gida inda hali, to ga abu kaza fa da ya bujuro waye da waye. To a wannan lokacin in yana da shi zai ɗauka ya baki, in ka shi da zai ce to halas, bari in je ni, in na dawo daga kasuwa insha Allah. To mai gida, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye. Dama muna da al'adar mu raka mai gida har ya shiga, in yana da abun hawa, in bashi da shi ma za ki raka shi da a dawo lafiya, da Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare.
Da addu'o'i na gari.
Yawwa, Alhamdulillah. To alhamdulillah, kin gama da yara kuma kin gama da mai gayya mai aiki.
Ainihin mai gida kenan.
Yawwa, to Malam Umar, a nan kuma in uwar gida tana so za ta je ta samu dan wuri ta dan yi kailular ta ita ma, saboda ta dan tashi da asuba. Za ki je ki dan kwanta, ki dan huta haka, ki dan baiwa kwakwalwar ki dan hutu na awa 1 ne, na awa 2 ne. Yawwa, to alhamdulillah, sai ki tashi.
To Malama Asma'u, daga gama wannan za ta je ta kwanta ko ita ma tana buƙatar ta ɗan yi wanka domin samun ƙarfin jiki?
Ita ma za tana buƙatar ko ta yi wankanta, ta ɗan ci abincinta, ta je ta ɗan huta. In kuma wasu za su ce ba za mu yi wanka ba haka, sai na gama gyare-gyare na, na zo na yi shara, na yi wanke-wanke, na yi komai da komai, sannan tukuna a nitse sai in zo na yi wanka na. Kowanne dai kina iya yi kafin ki yi aikin gida ko kuma bayan kin yi aikin gida, za ki zo ki ma ki gyara jikinki.
Haka. To daga nan misali yara sun tafi makaranta, mai gida ya tafi aiki, ita ma gashi ta ɗan samu lokaci ta wato ainihin gudanar da aikace-aikacenta, ko kuma ya zamanto ta huta, ta ɗan samu ta yi ƙailula. To da yake matan kala-kala ne, da yake kuma ana magana ne akan matar Bahaushe ga baki ɗaya, to wasu za ki samu suna sana'o'insu a cikin gida, wasu kuma a'a, almajirai ne ke zuwa suke ɗan ƙullawa abu, magi, omo, gishiri, a ɗan ɗorawa yaro ya je ya yi talla ya dawo. To daga nan wani irin mataki ya kamata ita wato uwar gida ta ɗauka bayan ta sallami kowa kuma ita ma ta samu hutu? Ta rungume hannayenta ta yi zaune ta yi ta tunani?
Alhamdulillah, Muna da su ma sana'o'inmu na hannu. Akwai sana'ar da za ka yi ta dahuwa ko ta soyawa, ko kuma a'a, haka za ki je ki siyo ki zo ki yi kulle kullen ki, kamar ɓangaren kayan miya. Kin ga mai gida in ya tafi, kin tabbatar kin gyara komai da komai, to za ki zo kuma ki dawo kan sana'ar ki. Saboda mu iyaye ala dole ba za mu zauna a ce mun zura wa uba kaɗai ido ba. Akwai abubuwan da za su taso mana mu ma.
Kin ga ɓangaren bukukuwan mu ko wani buƙata ko wani abun, to ba sai kin takura uba yana ji da wani abun ki zo ki tsaya masa a wuya ki ce sai ya baki kaza. A muna dama da al'adu, muna da sana'o'in mu na hannu da muke yi. Wata tela ce, ɗinki take, wata saƙa take, wani kuma kayan miya yake saida, a wasu ma kayan sa alewar madara yake, wata kuma kankara ma take kullawa. To duka idan wannan lokaci kin samu wannan ɗan daman kafin yara su zo zuwa awa 1 zuwa awa 2, zaki zo kuma kan sana'arki, ita ma ki kula da ita. In kulle kulle ne, kin yi kulle kullen ki, sannan rana ta daga an fara shigowa, a muna son kaza, magi ne, gishiri ne, kalwa ce, barkono ne, duka dai sana'o'in mu ne dama wannan na mata na cikin gida. To alhamdulillahi shi ma muna tsaye a kansa kuma muna samun ci gaba akan wa'annan sana'o'i.
Na'am. To zai iya kasancewa misali a mace ya zamanto cikin yaranta akwai waɗanda suna babban makaranta, akwai waɗanda kuma suna matsakaiciya, sannan kuma akwai waɗanda suke ƙaramar makaranta. Shin waɗanne irin shawarwari ne ya kamata a ce an ɗora ita uwar gida a kansu, lura da tana da mataimaka a cikin gida, mata da kuma maza?
So alhamdulillah, yanzu kamar game da uwar gida take da yara manya, in sun tashi da safen nan, akwai wanda zai kula da taimaka mata ta ɗora ruwan wanka, wata kuma za ta taimaka mata da yi wa yara wanka, a wata kuma za ta taimaka mata da sa wa yara ma uniform ɗin kayan makaranta, wata kuma za ta taimaka mata da zuwa kicin ta dafa abinci da komai da komai.
Kayan makaranta.
To wannan ma alhamdulillahi, in dai kina da yaran ki manya za su taimaka miki, ba ke kaɗai ce za ki yi wannan aikin ba. Akwai wanda zai kula miki da 'yan ƙananan yara wanda suke kamar nursery school kenan. To wanda za ta kula miki da wannan, kowanne dama ya riga ya san aikin sa. To ki wance ki za ki kula min da yara, ke kuma ke za ki shiga kicin ke min, ke kuma ina kaza, ke ma za ki kaza. To alhamdulillah, wannan ma in dai muna da yaran manya, insha Allah malama uwar gida tana ƙoƙari akan nunar da yaranta 'yan mata akan hakan din.
Na'am. To a cikin waɗannan aikace-aikace da za ta wato ainihin gudanar ta kuma baiwa 'ya'yanta manya domin ya zamanto makarantar farko a tattare da su idan sun yi aure, ya zamanto su ma su yi wa nasu iyalan. Shin idan ya zamanto uwar gida tana da 'yar aiki, ita ma akwai abun da za a gutsura mata a cikin wannan, ko a'a kawai komai za a tattara a baiwa 'yar aikin, a'a ko kuma a'a 'yar aikin za a bata da aikin mai gida ne, ita kuma ta kama aikin cikin gida, sannan kuma ta bar yaranta da kula da ƙannenta?
Mu a gaskiya ma dai a matar Bahaushe ma dai, in dai ba a yanzu da al'adun da suka faɗaɗa ba, mu gaskiya dama can matar Bahaushe ba a santa ma dai da ɗaukan mai aiki ba, in banda yanzu da komai kuma ƙwaƙwalwa take ƙara buɗewa, ido yana ƙara buɗewa ana wannan. Amma mu dama can uwar gida da muka sani ita take tsaye akan rayuwar gidanta, saboda ke jagora ce kuma ragamar gidan a hannunki take. To kin gani mai aiki a nan ma, zancen mai aiki ma bai taso ba a ce kin barwa mai aiki gidanki. A dole akwai wani shakuwa da ya kamata uwa da ya su samu tsakanin mu'amalolinku na gida, saboda farko ke kin tarbiyyantar da yarinyar ki, tana tashi makaranta za ta tafi, farkon tarbiyyar da ya kamata samu daga wajen uwa ne, sannan malamarta. To kin ga kin bar yarinyar ki da mai aiki, kin san da irin tarbiyyar da ta shigo miki gida? Baka san tarbiyyar da iso miki gida ba. To sannan kuma idan wannan yarinya ta fi shakuwa, yaran na suka fi shakuwa da mai aikin, kin ga wannan ma matsala ce.
Kwarai da gaske.
Kin ga babu shakuwa tsakanin ɗa da mahaifi kenan. To kin ga ana nan dai ba a dai fidda haƙƙin ɗa akan mahaifiyarsa ba.
Mahaifi ba.
Yawwa.
To ina ga kuma waɗanda suke tafka babban kuskure na su ɗauki al'amarin mai gidansu su miƙa wa 'yar aiki, musamman dafa ruwan zafi, kai ruwan wanka ban ɗaki, ko kuma kai masa abinci, ko tsaftace gurin da zai zauna ya ci abinci. Musamman baya kin yi tsokaci cewa ya kamata a ce ta yi feshi na sinadarai na kayan ƙanshi da za su ɗauki hankalin shi domin ta yi shimfiɗa gurin isar masa da bukatun gida ko kuma nata bukatun, musamman in ba ta sana'a, domin rage masa wani ɓangaren. To sai ya zamanto duka ba ta da wannan ɓangaren, mai aiki ce, 'yar aiki ce ke da wannan damar. To wani tsokaci zaki wa iyaye mata a game da wannan?
To a gaskiya Malam Umar, wannan babban kuskure ne a ce ke kina uwar gida, uwar 'ya'ya da mai gidanki, kin bar wa mai aiki ragamar mijinki da komai da komai. Wannan yana iya kawo muku babbar illa. Saboda da farko dai ke kina tare da bakin ciki, mai gidan nan mene kula yake da hankaltan yaya kika ɗauki ragamar gidanki kin miƙa wa mai aiki. Ta je ta gyara masa ɗaki, ta bashi abinci, ta zo ta ajiye masa abinci. To me ya kamata yi? Da ƙarshe zai ce kawai to baki da wani amfani a banda na je na auro wannan mai aikin da ta riga ta san komai na sirrin na ɗaki na, ita ce mai gyara mai wanda wannan Farko shine matsalar da muke fara samu a wasu matan Hausawan da muke samun su. Kin samu mai aiki kawai, ke kin je kin yi kwanci akan gado, wai kin barwa mai aiki ragamar gidanki. To ke mai amfanin zaman ki kenan a ci? Wannan babbar illa ce a tsakanin mu mata da yake faruwa. Me ya kamata? Akwai aikin da ya kamata mai aiki ta yi. Wannan dama kin kawo ta ne domin ta taimaka miki in ma har ya kan kama hakan din baki da wani babbar ɗa ko wani abu. Amma in har kina da manyan yara, me amfanin su? Ko namiji ne zaki sa shi, to wane je ka yi min kaza, kai ke ma wance je ki kaza. Ni dai gaskiya a tattare da rayuwar Malam Bahaushe ban ga amfanin mai aiki gaskiya a gida wa, Malam Umar.
To daɗa balantana wato ɗaukar kacokan aikin mai gida a ɗauka a miƙa wa 'yar aiki.
A miƙa mai aiki. To kin ga wannan babban kuskure ne kuma illa ne, Malam Umar. Ke a naki matsayin uwa, ki tashi ki gyara mai gidanki, saboda shi mene in zai tafi nema akwai wanda yake wakiltawa?
Babu.
Babu wanda yake wakiltawa. Shine yake ɗauke da ragamar ku, cin ku, shan ku, suturar ku, kuɗin makarantar ku da kuma da kuma aka zai. To ke ma me ya kamata ki? Ke fa uwa ce kuma malama ce a gidanki. Me ya kamata ki?
Ƙwarai da gaske.
Sai ki tashi ki ɗauki ragamar gidanki ka cokan ki ɗora a kanki. Kar ki bai wata dama ma ta zo ta san wani sirrin gidanki, balle har ki meƙa mai aiki wani gyaran ɗakin mai gidanki, har wani waye ne da waye ne. Reni yana iya shigowa, su ma kansu yaran tarbiyyar su dai zaki ga ba kamar yadda kika so ba. Kin gani, Abdulrahim dai kawai ni abun da nake so, uwar gida ta riƙe ragamar gidanta.
Da gaske.
Da gaske. Yawwara, menene aikin ma a ciki? Me abun zafi a ciki? Kin je kin yi kwance kin kwanta, kin bar wa mai aiki komai da komai. Malam Umar, ciwukan nan na zamani ma suna iya shigar ka, amma ka tashi ka motsa jinin jikinka ma, ka tsinka wani mataccen jini, ka yi aikin ka, shine ga lada a wurin Ubangiji, ga kuma yaran ki ma kina ba su tarbiyyar wanda in suka tashi suka je gidan maza su ma fa ga abun da muka tarar mama tana yi, mu ma shi za mu
Kwarai da gaske. Kaga baka da haufi akan tarbiyyar da ka bai wa yaro.
Yawwa, Alhamdulillah, baka da haufi akan tarbiyyar yaran ka, ka san me ka dora su akai.
To matsalolin da ka bijirowa baya gurin sakaci da iyaye mata suke yi game da wannan, wato gabar da muke magana akan ta, cewa a miƙa wa 'yar aiki ragamar kula, ko kuma 'ya'ya mata, ko da 'ya'yansa ne a matsayinsa na mahaifi, bai kamata su san wannan sirrin nasa ba, tunda sun kai munzalin da za su wato san a wane ne namiji ko kuma wani abu mai kama da hakan. Kamata a ce na mazajensu suka sani, ba na mahaifinsu ba.
Mahaifinsu ba, haka.
To ashe dai kenan ya kamata a ce uwa duk inda take, babba ce ko karama, ta san cewa wannan akwai matakin da ko kuma akwai wata gabar da bai kamata ta bar wa kowa ƙofa ya shiga wannan gurin ba.
Sai ita.
To matsalolin da ke faruwa na a samu mai gida ya auri 'yar aiki ko kuma yana neman 'yar aiki ya aura, sai a dawo ana ta tashin hankali da rigingimu. Menene shawarar da ya kamata ki dora iyaye mata a kai, kuma laifin wane ne?
Shawarar da zan baki uwa a nan, kwata-kwata ma maganar mai aiki babu a gidanki. Wannan gida gidanki ne. Ke kika shigo gida, kika zo kika fara baza iyali. To at least dai wannan zaman da yake ya kamata a ce kin fahimci waye ne mijinki, kin fahimci me yake so da abun da baya so. Duk a inda maza suke ba sa son wani ya zo ya tsaya musu harkar da ya kamata matarka ce za ta tsaya akai, a ce kin dora wata akai. Alal haƙiƙa abun yana ƙona wa maza rai.
Gaskiya ne.
Kuma shine yake kawo silar ka ga namiji ya ce, to me ma amfanin na ɗauko mai aiki, ta san sirrina, ta san me amfanin ma wanda ba zan aure ta ba. To bari ma kawai in je in nemi silar inda take ma in zo na aure ta. To shawara ta a nan ga yan uwana mata, mu tsaya gaskiya mu riƙe ragamar gidanmu ne. Har ko da yaushe ina faɗa ina cewa ki tsaya ki riƙe ragamar gidanki da muhimmanci. Ba tare da kin biyo kowa ƙofa ya zo ya san ma me yake wakana a gidanki ba. Daidai da yaron da kika haifa, akwai abun da ya kamata ya sani naki, akwai abun da ya kamata bai sani ba. Shi yanzu misali kamar ya mace, me ya kamata ki sani ta ki nuna mata akai yanda za ta tsaftace gidan da ɓangaren girki kina yi, to sai ku riƙa ganin yanda nake, saboda kuma wata ran ko ina da rai ko bayan da rai za ku tafi gidan mazajen ku. Abun da kuka ga ina yin nan shi za ku je ku yi a gidajen mazajen ku. To ita kuma mace sunanta bata iya girki ba, ya sunanta kenan, Malam Umar? To kin gani, to abu na farko da uwa ya kamata ki in ƴaƴanki suka fara tasawa, nuna musu hanyar wajen girka abinci.
Gaskiya ba ta da amfani.
Shine babban makaminki a nan. To su ma a nan za su san eh lalle babansu yana da mahimmanci a wurin mahaifiyarsu, wanda su ma idan suka je haka za su ɗauki mahimmancin wannan abun su ɗora a wajen mazajensu.
To Malama Asma'u, ana muna nuna mana lokaci ya ɗan kawo gaba, za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci da wannan wato ƙoƙarin jawabin naki. Idan muka dawo insha Allah za mu ɗora. To masu kallon mu, da fatan ba za ku yi nisa da mu ba, za mu tafi hutun rabin lokaci, ku dakace mu sai mun dawo.